Da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Tare da mu kuma akwai Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, kai kuma muna maka sallama, na ce salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
A dan wa Brother Ibrahim, wato na gan ka ji wuya yau sosai, ka sha wuta, domin inda na fuskance fahimtanka yake kan wannan abin da yake zamu engage kan shi, akwai kaya hanya, za ka ji wuya sosai. Amma tun da ka ce kana sai kan bakanka, she mu ci gaba. In ka janye ni kuma ne, ka ga mini tun yanzu nan mu sai da shirin.
Brother Fuad, ina tsaye akan bakana kuma wato na sa takalmin ƙarfe kafin na shigo Kibla FM, ban kuma zo gaya ba, insha Allah.
To shikenan, yana da confidence, lovely. Za mu je straight away wannan episode na Me Ke Faruwa a Duniya. Shiri ne da yake muna shiga bangarori duniya, wurare daban-daban, muna engage kan topics daban-daban. Yau za mu je daga arewacin Najeriya, wato Sheikh Aminu Daurawa da kuma Governor Abba Kabir Yusuf sun samu wani misunderstanding, suka kuma samu fahimtar juna. Ina ce Brother Ibrahim, ka tuna sati 2 da ya wuce garuka Kano da Najeriya, arewacin Najeriya musamman, ta yi zafi kan wannan wato issue. To yanzu sun samu fahimtar juna, at least for now. Sun Malamin Daurawa ya sauka kan wannan makamin na shugaban Hisba ma ya koma kan kujeran nan. Sa'an nan kuma da ya koma kuma an gan hotutunan da yake sun fito suna murmushi da shi da governor. Na ce alhamdulillah, an samu fahimta. Amma shi zamana jiya nan, jiya Juma'a, an samu wasu malamai kuma, cikinsu akwai Malam Sa'id Mai Kwano, ya hau kan mambar yana ta jefa ma Malam Aminu Daura magaganu, manya-manyan magaganu. Sa'an nan kuma wannan settlement da aka samu kuma, wasu kuma sun ce wai ya tona asirin wasu maluma, ya nuna kuma double standard, double standard. Za mu have wannan discussion right now, right now. Malam wato Ibrahim, Brother Ibrahim, ina son ka je straight away tsakanin Malam Aminu Daurawa da kuma Malam Sa'id Mai Kwano. Sun yi fada ne, me ke tsakanin su? Domin abin da na gan Malam Sa'id yana ta jejjefa ma Malam Aminu Daurawa ya bari ina kwankwanton gane details nan. Ina so ka gaya muna, ka narrate muna in brief me ya shiga tsakanin su har ya kai yake ma Malam Aminu Daurawa hutuba mai zafi jiya daga Zamfara. Na'am.
To, Brother Fuad, abin da ya faru a taƙaice a tsakanin wato wanda ya jawo har shi Sheikh Said Mai Kwano Gusau jiya ya yi huɗuba. Kowa dai ya riga da ya san me yake faruwa tsakanin wato shi malamin nan Sheikh Aminu Daurawa da kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda da har shi Malam Aminu Daurawa ya ajiye mukaminsa. To bayan dai aka zo aka daidaita a tsakaninsu. To bayan wannan al'amari ya faru, sai jiya 8 ga watan 3 na wannan shekara da muke ciki, shi wannan babban malami wato Sheikh Said Mai Kwano daga Gusau, wanda sanannen malami ne daga wato Zamfara, ya fito a huɗubansa na sallan Juma'a inda yake nuna cewa Malami Daurawa abin da ya yi bai dace ba ko kaɗan, inda yake nuni da cewa a cikin kalaman da shi gwamna ya yi, wanda na nuni da cewa akwai take haƙƙin ɗan adamtaka da wasu hukumomi suke yi wajen kama mutane suna jefa su a cikin mota, wannan bai dace ba. Wanda kuma shi gwamnan ya goyi bayan cewa a tsaida baɗala da sauransu, wanda ya nuni da cewa kar dai a tafi da jami'an sojoji, amma a tafi da 'yan sanda, civil defense da dukkan ma wasu jami'ai wanda za su kawar da wannan baɗala ɗin. To sai shi wato Aminu Daurawa ya fusata ya ajiye wannan mukami nashi, inda shi Malam Aminu, Sheikh Sa'id Mai Kwano ya nuni da cewa wannan abun da shi ya yi, wato Daurawa ya yi, ya buɗe ƙofa ne domin mene a zagi wato gwamnati, dubi da kuma wato kaman wannan tawaye ne wa gwamnati.
Domin shi Aminu Daurawa ba a san shi ba sai sanadiyan gwamnati. Kwankwaso ne ya fara naɗa shi a muƙamin wato kwamanda na Hisba daga jihar Kano, inda ya nuni da cewa lokacin da Sheikh Jafar Mahmud Adam yake da rai ba a san wane ne ma Daurawa daga Kano ba, wanda shi ilimi ne ya nuna ya sanar da shi a duniya, saɓanin shi Daurawa wanda sanadiyan ƙarfin gwamnati ne aka san shi wato a cikin Najeriya da ma wajen Najeriya. Kuma gashi yanzu yana so ya buɗe ƙofar zagi wato wa shi wannan gwamnatin da ta masa silan wannan al'amari ɗin. Ya kuma ƙara da cewa akwai hanyoyi da Musulunci ya nuni da cewa idan wato za ka ajiye muƙami, za ka iya roƙo a janye maka wannan wato muƙami za ka baka, wanda har ya kawo reference ga wasu sahabbai da aka naɗa su amiranci ko kuma alƙalanci, ko kuma ya ce ta hanyar boko da ka iya dai iya rubuta wato resignation letter, wato na ya ajiye wannan muƙami ɗin, ba sai ya fito wato social media ya yi bidiyo kamar yadda ya yi ba. Wannan ya nuni da cewa duk dai wato kamar tawaye ne wa shi Abba Gida Gida. Daga ƙarshe shi wato Sheikh Sa'id Mai Kwano ya ƙara da cewa shi shugaba yana da daman da zai iya cin mutuncin talaka ko kuma ya nuni ga talaka bai kyauta ba, kamar ya yi wa Daurawa maganan da ya yi kenan, amma shi talaka baya da dama ya yi wa shugaba, domin shugabanci yana gaba da komai a addinin Musulunci. To wannan, Brother Fuad, shi ne a taƙaice abin da wato Sheikh Said Mai Kwano ya yi faɗa ma shi Daurawa na cewa wannan abin da ya yi bai kyauta ba kwata-kwata, na nuni da abin da Abba Gida Gida wato na ajiye muƙaminsa da ya yi na shugaban Daura, shugaban wato Hisba daga Kano. Kuma ya ce bai kamata ma in sun yi magana, kamar gwamna ya kira shi yana nuni da cewa ya haƙura, ya sake fitowa fili ya gaya wa mutane cewa gwamna ya kira shi ya ba shi haƙuri ba. Shi ai kamar talakansa ne, yana da dama da zai iya ba shi muƙami kuma ya iya karɓa a duk lokacin da yake so. To wannan shi ne dai, Brother Fuad, a taƙaice abin da shi wannan malami Sheikh Said Mai Kwano daga Gusau ya yi hannunka mai sanda ga shi wato Sheikh Aminu Daurawa.
Thank you so much, Brother Ibrahim, da wannan wonderful wato summary da ka ba mu game da abin da ke faruwa daga Kano, ko mu ce arewacin Najeriya, a tsakanin Malam Aminu Daurawa da Malam Mai Kwano. Based on abin da na ji a bakinka, wasu mutane za su ce Mai Kwano yana yawo da kwano ne a saka mishi abinci cikin kwano. Ka gani? Haka wasu za su zata.
Kwano kuma, Brother Fuad?
Eh, ba sunan shi kenan Mai Kwano ba?
Mai Kwano wannan laƙabi ne ai.
To ka gani, based on maganan da ka yi na wasu za su ce yana yawo da kwanon shi ne a saka mishi abinci ciki, bi ma'ana yan siyasa.
To ai Brother Fuad baya Kano. Mai Kwano yana Zamfara ne fa, ba a Kano yake ba.
A abinci baka san ana ya saka kan waya ba, ba mobile money ne ana sakawa. Ka gani? Sai wasu za su zata kamar yana yawo ne, yana magana ne da kwanon shi domin a saka mishi abinci ciki. Wasu fa, ban ce ni haka nake tunani ba. Abin da ya sa na faɗi haka nan, in ka duba maganan da ya yi, na samu wannan video na kalli, akwai siyasa masu yawa cikin maganin shi. Siyasa na da yawa.
Na Daurawa ko Mai Kwano
din? Na shi Mai Kwano. Na shi Mai Kwano.
Okay.
Na farko, kafin mu ci gaba, kaga Governor Abba Kabir Yusuf da Malam Aminu Daurawa, wannan sulhun da suka yin nan, su shirya, su san kaman duk waɗanda ba su yarda da wannan sulhu ba sun ta maganganu, either su blame ɗaya cikinsu kamar ya bata ɗaya, ya rena ɗaya, ko su blame wancan. Ire wannan maganan. To in cikinsu bai yi tunane zurfi ba, ya yi husata kan gaskiya ne, bai kamata ya mini haka nan ba. Kamar misali, kaga yanda shi Mai Kwano Ya zo na cewa kaman bai kamata Malam Aminu ya yi kaza ba, ya rena governor, ya buɗe anya an cici mishi mutunci, ya yi kaza. Ba wannan magana fa yana yin shi ne bayan sun sulhu fa mu tunani, ba kafin ba, bayan an sulhu. Ka gane? Don hutuban jiya kenan Juma. To wannan na gwada maka karara kaman shi Mai Kwano bai ji daɗin sulhu nan ba, bai son wannan sulhu. Based on abin da ni na fahimce kenan. Domin in dai yana jin daɗin sulhu da aka yi ko ya mishi daidai an yi sulhu, musulmai guda biyu suka samu saɓani suka yi sulhu, ina gan kaman da bai iya yayi wannan, bai zuwa yayi wannan abin ba. I don't think so. Amma a gani na bai ji daɗin sulhu nan ba. Kuma musulunci ya ce sulhu alkhairi ne. To ta kaka za a yi sulhu abin da yake kowa hankalin kowa ya kwanta, amma she ka hau kan mambar kana pump governor, yana pump governor, yana pump yan Kwankwasiyya kaman, that's what I think he's doing. Wannan abin nan bai kamata babba a matsayin shi malami a same shi bayan an yi sulhu yana yi wannan magana kan mambar ba. Shi ke sa wutan da ya mutu ya tashi. A gani na kenan. Sauran kafin mu sauran magana. Na'am.
To, Brother Fuad, a ganin ka abin da ka faɗa kenan, amma ni kuma a gani na abin da wannan shi Malam Sheikh Said Mai Kwano ya faɗa, wato kaman a shi kuskure idan aka yi akan nemi gyara, wato permanent gyara, abin da nan gaba ma zai zamto ba za a sake maimaita irin wa'annan kurakurai da ya faru ba. Dubi da idan ka duba Sheikh Aminu Daurawa yana da mabiya dubbai da kuma ciki da wajen ƙasan nan, wato akwai kuma maluma da yawa wanda suna mu'amala da gwamnati da sauransu. Kaga irin wato ajiye mukami da ya yi, ba a samu wani wanda ya yi jan hankali ya nuni da cewa kuskure ba ne irin wannan ajiyewa. To kaga ko da wani mutumi yana da niyan ya sake irin wannan ajiye kujera ta hanyar ka yi bidiyo ka nuna kanka, to kaga wannan fatawa da shi ko kuma faɗakarwa da shi wannan Sheikh Sa'idu Mai Kwano ya yi, kaga zai nuni da cewa wannan ba hanya ba ne mai kyau, kamar nuni ne ga rashin godiya wa shugaba da kuma wato kamar nuna bore da sauransu, ko kuma buɗe wani hanya. To sai ya zamto mutane sun canja hanyar da za su yi, su dinga yi a rubuce a madadin su yi shi ta hanyar turo saƙon bidiyo. Ni na ganin a fahimta na kamar hanya ne na gyara, sabida nan gaba abun ya zamto kar ya sake faruwa irin yadda ya faru da shi yau Sheikh Aminu Daurawa.
Brother Ibrahim, ina son ja hankalinka nan. Suna na Fuad Omar, duk mutane da kuke saurara around the globe muna ce muku salam, muna fata kuna lafiya. Brother Ibrahim, ina so in jawo hankalinka. Shi Mai Kwano wai ya fito zai ba Malam Aminu Daurawa shawara, zai mishi nasiha. To kagan shi kuma Mai Kwano shi anyan musulunci ya bi? Na farko, ya kira Malam Aminu Daurawa kan waya sun yi magana? Domin kagan shi ya ce wai Malam Aminu Daurawa bai neme ya magana da governor private ko bai deal da abin nan privately ba, sai ya fito yana magana da duniya wurin da ya ce kuskure ne. Shi kuma wannan hutuban da ya zo da sunan Malam Aminu Daurawa da yake kirawa yake ta jejjefa mishi maganganu masu zafi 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 da sunan wai yana mishi nasiha, ya kira shi kan waya ya mishi wannan nasiha? In ya mishi ta kasa ya karɓi, sannan ya zo kan mambar? Wannan nake ga maka most likely bai kira shi ba. To me yasa ya zo kan mambar ya zo na jefa wannan maganan? Ya zo ne shi kuma yana so ya direct public opinion. Ka fahimce ni ko? Public opinion yake so ya change ko ya ja hankalin mutane su goye bayan irin fahimtar da shi yake da shi game da Sheikh Aminu Daurawa. In ba haka ba, me yasa shi kuma bai bi anyan da ya dace, bi ma'ana dan wanka malami ka kira shi ta kasa ba? To ga wasu ababen da na ji cikin maganin shi. Kaga yayi magana ya ce wai Malam Aminu Daurawa ba lokacin da akwai Malam Jafar ba wanda ya san shi, kamar wurin malanta ba wanda ya san shi, amma yan gwamnati ne suka mai da shi wani ko san shi. To wannan maganan nan lafazi ne da yake akwai alaman, wasu sun ce akwai alaman hasada ciki.
Ka gane ko? Bai kamata ma ya yi reference wannan magana ba ko kadan. Bi ma'ana, yanzu da aka san shi, ya shahara duniya, aka san shi wane ne Malam Aminu Daurawa, sai ka zo ka ce zamani wani ba ma san shi ba. What are you talking about? Ina ruwan wani wurin nan? Bai da relevant. Wurin na ya gwada kaman motives abinda Malam Mai Kwano yake magana da shi, akwai wani abu ta cikin shi ya daɗe ya jima, maybe bai son batun Malam Aminu Daurawa. Shi wannan abin ya faru, da abin ya faru shi ya bi ciki yana wani maganganu. Amma here and there ka ji wasu kalamai na fitowa wanda yake bai gano ma issue nan ba, amma yana fitowa da su ya brand character Aminu Daurawa Sheikh kamar ba wani kwararre malami ba ne koko ba wani deep thinking person ba ne. Wannan kuma is beyond wannan bawan Allah Mai Kwano ya yi. It's not right. Shi kuma ya ce zai zo ya ba da shawara, amma bai yi shi ta kasa ba. Amma shi zo ce Malam Aminu Daurawa shi ya fito public ya magana. Yanzu shi kana karantar da abin da kai da kanka baka aiki da shi kenan. Irin wannan kallo za a yi ma Mai Kwano. Brother Ibrahim, go ahead.
To, Brother Fuad, wannan magana da ka faɗa, in ya kasance shi kaga Mai Kwano bai kira shi ba, mu san ya kira mai Malam Aminu Daurawa ta ƙasa ya masa magana ba, shi dai ya yi masa wato menene akan mimbar, kamar yadda dai aka gani.
Inda ya yi masa na da ya faɗi, da ya ce ya yi, bai yi ba, bai yi yayi ne zai faɗi ya yi.
Yawa, to amma abinda za mu muke so mu la'aka mu duba a nan shine, shin abinda duk da dai an riga da abubuwa sun riga da sun wuce, an samu daidaito tsakanin shi wato Malam Aminu Daurawa da shi kuma mai girma gwamnan jihar Kano. To a wato procedure, abubuwan da steps da shi Daurawa ya bi na ajiye wato mukami, shin haka ya dace wato mutum ya ajiye mukami idan gwamna ya baka wato ka gudanar masa da wani ma'aikata, ko kuma ma a matsayin shi na babban malami wanda inda wanda bai san abin da ya shafi addini ba da kuma dokokin shugabanci za a iya bashi uzuri? To kama a matsayin shi na shi kwamanda na Hisba kuma sanannen malami a Najeriya da ma Afirka, shin hanyar da ya bi na ajiye mukami, shin haka ne hanyoyin da ya dace mutum ya bi wajen ajiye mukami? In eh haka ne, to in kuma ba haka ba ne, to kaga to shi ma bai bi ka'ida ba wajen ajiye aiki, haka kuma shi ma wato Malam Sa'idu Mai Kwano bai bi ka'ida ba wajen da ya kamata ya masa nasiha. Domin menene? Na farko, sanda ya buɗe ƙofa, wato kofan da ya buɗe shi ne bai bi ka'ida ba wajen ajiye. Kaga inda Sheikh Aminu Daurawa ya rubuta takarda ne kawai, ya turo da takarda: "Ni Aminu Daurawa na ajiye wannan aiki nawa, saboda haka na gode mai girma gwamna." To kaga a yanda abun zai watsu da yanda za a ɗauka da zafi, da kuma kamar yanda shi Malam Sa'idu Mai Kwano ya faɗi cewa an ba da dama ma wasu TikToker da 'yan daudu da ma 'yan malaman social media, kamar yadda ya kira su, sun yi amfani da daman da 'yan adawa duka ya suka fake a bayan shi Daurawa ɗin, sai suna mene zagin Abba Gida Gida. Kuma duk a maganan Abba Gida Gida da ya yi, babu maganan cewa ya kira sunan Hisba a cikin hukumar nan, ko da ya yi shagube magana mai kama da Hisba, to amma bai kira Hisba ba. To kaga dole mutane su fito su nuna da cewa, dole su nuna cewa wato shi Abba, dole mutane su nuna da cewa shi dai wato Daurawa ya ba da ƙofa, kuma dai ya zamto kar ya maimaita wannan kuskure da ya faru, duk da an wuce shi, to ya zamto nan gaba in za a yi sai a bi hanya channels inda ya dace a yi.
Brother Ibrahim, wannan magana ba gaskiya ba ne. In ka ji maganan Sheikh Aminu Daurawa da ya yi a lokacin da ya ce ya resign wannan position, ba wani cin mutunci, zagi ko ɗaya da yi ma governor, ko ɗaya.
Babu.
Babu. To ka gani, babu ko ɗaya. To wanda kake ce ya ba da dama a yi zagi, da shi zai so ma zagin fawo. Mu yi zurfin tunani nan. Abinda Malam Mai Kwano, ina kawo ka, abinda Mai Kwano yake son ya yi ma Sheikh Aminu Daurawan ba dai ba adalci ba ne. Wani abu ne da yake bai da evidence, kamar shi ya ba da wani dama. Aka ce ka ba da dama, bi ma'ana wani abun da zai fito bakinka da za ya juya a yi wani abu da shi.
Ka gane ko? Ba wai kasancewa ka yi video ka ce ka resign shikenan wai ka ba da dama zagi gwamna ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Duk duniya, duk duniya, kowane gwamnati in za ka resign akwai hanyoyin da ake bi. Cikin hanyoyin kana ka rubuta wato statement, press release, ka sake ma duniya. Either ka yi magana on video ko press conference ko ka rubuta kan takarda. Hanyoyi daban-daban ne fa. Ba wai she ka je kofin governor ka ce mishi na resign ba. Kaya ka zo kan wani radio station ka zo ka ce ka resign matsayi kaza, sannan kuma ka aika ma governor takarda kuma officially. Duka anya ne da ya dace. Wa ya gaya ma shi Mai Kwano kaman baka ka resign kan video? Ai wannan ma resignation kan video nan da Sheikh Aminu Daurawa ya yin nan yana gwada kamar yana da authentic, yana da real, yana gwada kuma kaman yana so ya engage da al'umma in the event wani zai je wani magana ma daban. To gashi na yayi magana, ya faɗa dalili abin da ya sa ya janye. Niyan da nake gan kamar yayi video da shi kenan, kuma wannan bidiyon da ya yi nan daidai ne. Kowa na da ra'ayin shi. Ni a ra'ayina yana so ya engage da al'umma ne, ya ba su reason abin da yasa ya janye, ya resign. Nothing wrong with it. To an ce mutum ya yi wani abu hakan ga sai ka zo ka saka mambar ka kundu na ka jejjefa mishi maganganu masu zafi, ka imply kaman shi wato he's nobody, shi nan yan gwamnati ne suka mai da shi kaza, ya zage governor, ya ci mutuncin governor, ya bar mutanen zage governor. Abin da yake yi na is wrong. Mai Kwano na so ya kunna wutan nan, ya wato ignite wannan abin da yake ya taso, kuma Allah ya sa ya kwanta. Bai kamata zo yi wannan hutuman da ya jiya ba, sam sam sam. Ko da nasiya zai ba Sheikh Aminu Daurawa, ba haka ya kamata yi ba. Yasa shi Mai Kwano ya riƙa miya ne cikin kwano, shi ya yi tuntube ya zudda miyan na fuskan shi. Ka gani, miya ne riƙa cikin kwano nan, to miyan kuma ya wanga bai kyauta.
Brother Fuad.
Yeah, muna jin ka.
Cikin maganan da shi Daurawa ya yi, wato ka nuni da cewa babu wani cin mutunci.
A bai ci mutuncin kuwa ba.
Ba cin mutunci, amma Brother Fuad, a cikin maganan da shi Malami ne Daurawa ya yi, kaga ya nuni da cewa ya ajiye mukami kuma yana ba wa gwamna haƙuri. To yanzu da farko shi ne idan na baka aiki.
Iyan kuri, ina son ka sai nan ga one second. Ku ji fa, wai Sheikh Aminu Daurawa ya ce ya haje makamin, sannan ya ba gwamna haƙuri. To ya gwada maka Sheikh Aminu Daurawa nan professional ne, mutum ne da yake yana da ladabi. Duniya 90% mutane suka resign from position government, zagin government suke yi, za su zuba musu zagi, bakar magana. Amma nan ka ji ba, wai ya ce ya je makamin, sai kuma ba gwamna haƙuri. Kai, Malamin Daurawa mai mutunci ne. Eh, a ni ban
Barin kai ka, to ai ban gama ba.
Mai mutunci Na gama da kai, mai mutunci ne.
ne. Ni one second ai.
Allah ya kara mishi.
A'a, ba karin ka gama da ni ba ne, ka tsaya in ba da points na duniya suna saurara ai.
Okay, go ahead.
Ai kai he ka ce an gama da kai, ai he ka saurara, duniya za su ji, su za su yi mana alƙalanci. Yanzu let's say ka bani wani assignment, yanda muke tare da kai, da ka bani assignment sai na fito na ce ma duniya assignment da ka bani nan gaskiya ba zan iya assignment ɗin nan ba. Kuma before, ba wai kawai ana zaune lafiya ba ne fa na ɗau fito na ce ma ba zan yi assignment. Bayan ka fito ne a cikin assignment da ka bani nake yin nan, sai ka fito kai magana ka ce kai, gaskiya a ayyukan da nake ake gudanarwa, sai ka mentioning wani aikin da nake yi, sai ka nuna kamar baya tafiya daidai a aikin da nake yi. Bayan ka yi wannan press conference naka, ni kuma da na ji sai na fito na ce to ni aikin da wane ya bani, Broda Fuad ya bani, ina godiya wa Broda Fuad, kuma aikin nan na ajiye masa aiki. To duk wanda zai fito ya saurari, duk wanda ya ji wannan maganan ka kuma ya ji magana na, dole zai yi attaching ɗin maganan nan guda biyu a lokaci ɗaya. Idan da babu magana na kai, wato in ba maganan ka a matsayinka na shugabana da ka bani wannan assignment, to za a ce dama ba za a ɗauke shi da wani muhimmanci ba. To amma da magana na, maganan ka ya fito yana cikin zafinsa, kawai sai na fito na yi. To kuma Dole a ɗauka cewa wannan magana kan shi ya daɗa sa ni na ajiye. Kaga duk wani wanda dama baya son ka zai fake a bayana ya ci ma mutunci.
Ba ku da point.
Sabila da menene?
No.
Sabila da ni ma na ajiye maka mukami.
No.
Kuma maganar da nake so na ƙara a gaba shine shi wato abin da ya shafi maganganun da ya yi, kaga ya yi maganin cewa har sukan haɗa kuɗi a aljihunsu su ba su gayyaci wasu mutane wanda suka shafi 'yan TikTok da wasu masu wasan wato drama Hausa movie, su zo a yi abubuwa da su. To kaga wannan al'amari abin da yake nuna maka kenan menene, wato shi a abin da Mai Kwano ya faɗa ya yi mentioning wannan is a point. It means Hizba gwamna bai ba su kuɗin gudanarwa, wato kuɗin da suke gudanar da wannan hukuma ɗin ma a aljihunsu suke cirewa, suke ƙaro-ƙaro, suke wato gudanar da wannan hukuma ɗin. Ka gani? To kaga duk wannan magana menene zai daɗa cewa wato dama an ba su ne wannan hukuma ɗin su ci gaba da wahala kawai, su ci gaba da fama, babu wani wato al'amura na gudanarwa a ciki. Kaga bayan dawowansu daga ciki da aka ce an sulhunta an gudanarwa, kuma suka daɗa roƙo cewa menene a samar musu da mene kayan gudanarwa, tunda dama already sun ce su suke ba da kuɗin data da kuɗin transport ma mutane da suka zo.
Listen, listen, listen. Da kai da Mai Kwano, manya-manya Hausa kuke yi, amma ba ku da point. Ina so ku gane kan wannan maganan ga manya-manya Hausa wannan dai kuna faɗi wani, amma point da ke cikin bai da yawa. Abin da ke cikin ne, Sheikh Aminu Daurawa ya nuna kamar shi mai girmama shugaba ne, yana da ladabi, domin cikin bidiyon da ya zo ya ce ya ajiye makamin shi, sai da ya yi ma mai girma Governor Abba Kabir Yusuf godiya da ya bashi wannan opportunity ya serve. To duk duniya kuma in za a baka position cikin government, ana son ka yi alkawali kaman ka deliver to the best of your ability, za ka deliver. To in this case, maganan da wato governor ya yi wanda shi Sheikh Amin Daurawa ya feel kaman maybe bai deliver to his expectation ba. Ku ji magana bawo, maybe abin da ake yin ga kila inda maybe ana ga kamar shi ne bai yin shi yanda expectation yake, maybe ya janye shi a ba wanda zai yi. To kaga wannan nan ya fi da shi ya ce ƙarƙashin wato kujeran shi ko ƙarƙashin agogon shi za a yi wani abu hakan ga. Yana da mutunci, yana mutunta kanshi. Sai ta duk duniya haka ake yi. Yanzu na mu doke shi cikin ƙasar mu United States of America, in shugabanmu Joe Biden ya fito, in ya zo wani magana kan CNN or whatever, in ya ce kaman to misali Secretary of State shi Blinken bai aiki yanda yake yi abin shi kaza kaza kaza, yanda yake abin shi in ya je bai gamo da mutanen da ya dace, sannan kuma departmentin shi ana kaza ana kaza, na betinka less than 24 hours ya release statement, shi Blinken ya ce zai resign. Either ya yi press conference ko ya release statement from his office ya ce zai resign. Na bambanci da wanda Aminu Daurawa ya yi? Haka ake yi duk duniya. Kuma American ga mu muke da the most advanced system in the world ya zo wurin gwamnati, haka ake yi. Sai yasa maganar da kuke yi, ku manya-manya Hausa kuke yi, amma ya zo wurin gwamnati, there's nothing wrong with yanda Sheikh Amin Daurawa ya yi. Obviously na faɗa ra'ayina, na ce na wish kaman sun yi sun manage abin nan ta kasa, nothing wrong with that either. Amma yanda kuma ya zo yi shi kuma, there's nothing wrong with it. Shi yasa in kuka zo kan batun gwamnati, yanda yi nan anya ne da ake aiki da shi. Ka ku zo ku sake magana ku ce wai ya rena gwamna, ya zage shi, ya yi kaza. Ba inda ya zage Gwamna Abba. Shi dai kuna son ku cook up something domin ku sa wannan fitinan tsakaninsu ya regerminate, ya tashi, kuma wannan abin ba zai aiki ba. Brother Ibrahim, na gama da kai.
Brother Fad, ba maganan wato ka gama da ni ba, wato mu dai magana abin da muke so shine wato bara ba da ƙofa, wato menene ƙofa, kada ya zamto shugabanni ko kuma maluma na addini suna wato ba da hanyar da Magoya baya za su dinga
Ba wani malami da ya bada hanya.
Abubuwa.
Wannan ba zan yarda ku faɗi wannan abin. Malam Aminu Daura bai bada wani hanya a zage Gwamna Abba ba. Abba Kabir Yusuf shi kuma bai faɗi wani abu haka nan ba. Kun gani, ku kuke yada wannan magana nan domin ku sa shi zafi, ku make sure kaman shi da Malamin Daura ba su yi aiki tare, domin tun farko ba ku so sulhu da aka yi nan ba. Shi yasa bayan an kare sulhu shi kuka zo kuna yada irin wannan maganganun nan, ba zai aiki ba.
Barin ma tambaya ɗaya yanzu, Brother Fuad, a yanayin ya Sheikh Aminu Daurawa da shi da gwamna, idan zai ajiye mukaminsa, shin kana ga ba zai iya samun gwamna direct ya masa magana ba, ko kuma ya samu wani na kusa da jikin gwamna ya yi magana da shi? Shin last option ɗin Aminu Daurawa, Sheikh Aminu Daurawa, shine ya fito media ya yi bidiyo na cewa ya ajiye aiki?
Bari in kara maka wani maganan da yake baka faɗi ba. Malam Mai Kwano ya faɗi, kai ma baka dago ba, baka dago ba.
Ni wannan Na ma ban
Na kawo ka. Kafin yi maka rugu-rugu, na maka kata-kata ma, ina son koma da kan Malam Mai Kwano dai. Kafin ya yi tuntube da kwanon nan ya zuba nonon nan kasa, me ya faɗi? Ya ce wai Malam Aminu Daurawa, wai lokacin da ya yi wannan bidiyon nan yana wai Kaduna. Haka ya faɗi ko bai faɗi ba?
Haka ya faɗa.
To, bi ma'ana ba shi ma Kano kenan. Shi yasa in ka ce ya je gamu da governor wannan lokacin kuma yana Kaduna, shi aljani ne zai bace je gidan governor? An na kawo ka wurin da na ga maka man, wato akwai abin da kake yin shi unofficially, sannan ka zo ka yi shi officially. Shine mai magana na za ka yi ka gwada position ka, sannan in ka zo wato condition ko environment da yake ka samu kanka, sai ka officialize abu. Haka ke yi duniya. Ku back up, na gama da kai kuma again. Kai duba, yau na maka kata kata kan Kibla FM.
A'a.
Ban gama da kai ba.
Brother Fuad, barin dawo da kai wannan magana ɗin. Abin da kake magana fa, shi Aminu Daurawa fa yana Kaduna, sun je aiki ne da deputy speaker.
A'a, ni dai ba ba ruwa na dai na je ga kaman kun ce Kaduna yake.
Aikin jihar Kano Kaduna. Kuma shi ma yana Kaduna yana aiki ne.
In ba domin in ba In ba domin kuna son ku yi wani makirci da maganin ba, kun ce mutum na Kaduna, amma ku kuma guda gudan kuma ka ce ya kamata ya je wurin governor direct wannan lokacin nan. Shin aljani ne ko mala'ika ne?
Ba zai iya haƙuri ya dawo ba, ko ba zai iya kiran wayan gwamna ba?
Ka gani, Yanzu za ku sake bakin ku, yanzu kuna sakewa.
Eh.
Kada maganan ka.
Dole dole dole, yana fa wajen taron gwamnati ne yayi wannan tsaro. Ai kaga dole yanzu let's say shine shugaban da aka bashi alhakin ya kula da wannan taro a Kaduna, sai ya ce yayi resigning. Kaga taron da aka tafi na gwamnati fa ya watse kenan, dole a sake naɗa shugaba. Ana wannan taro, kaga dole da zai haƙura dai ya ga an dawo daga wurin taron nan. Amma sai daga wurin taro an biya masa kuɗin jirgi ko kuɗin mota ko kuɗin hotel ko me, yana cikin taro ya ce ya ajiye mukami.
Ko cikin teku, ko cikin Ko bari ga maka Bari ga maka, President Joe Biden ko cikin bangida yake, yana ya rubuta ya yi magana kawai ya ce ya sauke. Ko cikin bangida ko cikin daji daji yake, yana ya ce video ya ce ya sauka. Wace maka wai sai ka zo ko ina kake duniya ka sauka makamin da aka baka? Ko ina kake Kawo wani doka, kawo wani doka da ya ce kamar Malamin Daurawa abin da yin ya taka doka.
Zai iya sauka.
Kawo doka ɗaya. Ban so ka mini wani magana da kada Mai Kwano ku ce kaza kaza. Kawo wani doka na jihar ko na kasa da ya ce abin da yin nan ba daidai ba ne.
Shi sulhu.
A ba ni ban ce ka bani ra'ayin ka ba, na ce ba ni doka, law na jihar Kano ko na ƙasar Najeriya da ya ce bidiyon da Malam Aminu Daurawa ya yi ya ce ya sauka makamin nan ya taka doka.
Mai Kwano ya kawo hujjoji da ayoyi da hadisi.
Ba a'a ni Bari na ce kai nake tambayan. A'a, batun doka aka ce ya karɓi makami under government. Sai na ce bidiyon da ya yi da ya ce ya sauka matsayin shi Malamin Daurawa, ba ni doka na jihar ko na kasa inda ya ce abin da malamin ya yi na bidiyon na ya taka dokan. Ba ni ɗaya.
In bai taka doka ba, amma maganansa ya da ya
A'a, no, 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 ba zan yada ba, ba zan yada ba.
Zanin ɗinsa ya sa wasu 'yan daudu suka kai hari ofishin Hizba.
Ba ni doka. Ba ni doka. Kun gani ko ya zo ga yau ya ba ni doka. Yanzu kaga wannan na gwada karara, na gama da Mai Kwano, na gama da Brother Ibrahim. Maganar da suka yi ba su da hujja.
Kai ka ce wani abun da ya yi gwamnati ba haka ya kamata ya yi ba, shi Malamin Daura kaza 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 kaza. She na ce ka kawo doka na jihar, domin aikin Malamin Daura wanda yake yi na Hisban jihar Kano yake yi. Kawo doka da ya ce kaman yanda ya resign na ya taka doka. In baka da na jihar, kawo na kasa. Ban so wani dogon magana. Ba ni.
A'a, wannan ka bi ni bashi to, ka bi ni bashi.
Ba wani bashi da zan bi ka. Yanzu yanzu ne zaka kawo.
Muna da rai, ka bi ni bashi.
Kun gani, ba su da hujja, ba su da shi. Sai sa wannan ya gwada kaman abin da kuke yi nan ba ku ji daɗin sulhu ba, ba ku son sulhu. Ka gani abin da ya sa in ka duba arewacin Najeriya ake yawan samun problems, ya gan wani abu ya tashi ya kai shekaru 10, shekaru 15, shekaru wani governor da wani su samu matsala, abin ya ta ƙarfi, ba samun bakin zaren su ta, domin wasu mutane da sun gan governor ya samu matsala da wani malami ba su son sulhu nau. Shi yasa in aka yi sulhu, boom, shi ka gan sun zo da irin wannan maganganu kamar yanda Mai Kwano ya yi da kuma yanda Brother Ibrahim kake yi.
Ha, Brother Fat, mu dai abin da muke so shine wato hanyar gyara sabila da gaba kada ya zanto an samu anya haka.
Kukuna neman hanyar gyara abin da aka ba gyara abin ba. Yanzu haka da muke magana, Malamin Daura bai koma kan kujeran ba. Ashe an gyara abin nan, sai kuka zo daga baya, bayan an gyara abin, kuna maganganun da zai bata wannan abin, sai ka ce min kuna neman gyara?
A'a, to yanzu a tun da an gyara, mu fatan mu kenan kuma gyaran ya dawwama.
A ba zai dawwama ba in kuka ci gaba da irin wanga huduban da kuke hasasa, kuna son ku tada wannan fitinan, huduban da kai kake support da Mai Kwano kuma yayi.
Huduba ne wanda ya so a gyara, wato a gyara wato magana sabida gaba shugaba wato shugaba ne.
Hanyar da Mai Kwano
wato ma'aikacinsa.
Ya kamata ya je ba Mai Kwano, ya je ba Sheikh wato Aminu Daurawa. Sheikh Aminu Daurawa ya kamata Mai Kwano ya je ba shi haƙuri, domin abin da ya zo mishi nan bai dace ba, ba adalci ba ne. Ya zo ya ci mutunci shi ne, ya ci mutunci Sheikh Aminu Daurawa kan mambar. Ya zo kuma ya nuna
cin mutunci guda ɗaya, Brother Fuad, me cin mutunci guda ɗaya da Mai Kwano yayi?
A yanzu Allah, kai baka gan kima wani sai ka ce ba ma san shi ba, shi ba kowa ba ne, wani zamanin wani ma ba san shi ba. Kana ƙoƙarin cin mutunci shi, kana ƙoƙari ka nuna kamar nobody.
To amma bai ci ba ai.
A ya ci.
Bai ci ba.
A ya ci mutunci, ya faɗi wannan abin nan. Kuma wannan abin nan kuma in shi bai kaunan Malami Daurawa, ba wanda ke da lokaci da zai zo ji irin wannan maganar nan. Ka ce shi ba kowa ba ne, ba ma san shi ba, zamanin Sheikh Jafar menene menene, wannan duka yana nuna kaman cikin bai son batun shi. To mun ko kana son batun shi ko baka son batun shi, wannan bai gano addinin Musulunci ba. To yayi hada su?
Yayi hada personal abun ku.
Personal abu ne, shi yasa ya kamata ya nemi gafaran shi, bai dace ba. Kuma shi kuma ba masu yi ba ne. Ni ban ce kaman Mai Kwano, ban ce mutumin banza ba ne, amma wannan lokacin ya yi babban kuskure, ya taka kaya, ya ba kan shi haƙuri, ya nemi apology, kuma ya ce abin da ya yi nan Musulunci kuma bai ce ya yi wannan ba. Ina Musulunci ya ce ya zo gwada muna wani ba kowa ba ne ya kaskatar da shi? Ina Musulunci ya nuna haka nan? Ina Musulunci ya ce kuma dan wanshi malami ya biyo shi kan mambar ya zo ya zuzuba mishi yanda ya yi nan? Shin ya yi ƙoƙarin kiran shi? Ko dai a'a, muna neman video ko audio, kila Sheikh Aminu Daurawa ya taba yi mishi haka nan. In ya taba yi mishi ne ya zo rama, to she kawo video ya ce gashi ya taba mishi ya zo rama wani. Amma in dai bai da irin wannan abubuwan ga, gaskiya cuce Malaminu, ya nemi gafarar shi.
Brother Fuad, na cewa in dai maganan tsayawa a mimbari ne, wato most of the maluma na arewacin Najeriya, wannan al'amari din ka san shi is obvious, kowa yakan kafa hoto a zo a yi raddi da sauransu. To kaga wannan za mu iya cewa ruwan dare ne gama duniya a tsakani. Su dai maluma shine
Ni ban ce ka su yi magana kan mambar ba, amma abin da nake son su gane ne, in suna magana kan mambar, wato al'umma mu ba wawaye ba ne.
Muna auna, muna tunani duk lokacin da ka je personal kan wani, mun sani, muna gani, muna ji, muna mu decode maganan nan.
Muna ji.
Sheikh Aminu Daurawa da governor sun yi sulhu, suna aiki tare yanzu nan daga Kano. To wanga kuma ya je daga Zamfara kan mambar yana ta jefa abin da yake yana ƙoƙarin bata wannan sulhun nan. Shi da muka ce musulunci bai da wannan abin ba. Ga wani kira kan line. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam wa barakatuh.
Ya suna, daga nake kira?
Sunana Abubakar, ina kira daga Senegal ne.
To, Malam Abubakar, welcome to Kibla FM. Menene naka contribution?
Contribution na ne kaban game da maganan da ake cikin nan.
No.
Yau dai kaman ina ra'ayi da ke.
Allah Allah akbar. Allah ga azumin ga yayi daɗi kenan, azumin ga yayi daɗi. Masha Allah.
Insha Allah.
To, bismillah.
Ina ra'ayi da ke game da al'amarin malam mai kwano ko malam mai roba ma.
Malam mai cokali. Muna ji.
Wallahi a kashin gaskiya na ji bidiyon shi nan, malam bai gyara ba, abin da ya wuce a bare
Bare wuce, na'am.
Abin da ya wuce a bare, kuma ku duka malamai ne. Yanzu inda ba ce gwamna bai yi gaskiya ba, bai kamata a zargi Malam Daura kuma ba. Domin inda ka ba mutum aiki, wani abu ya zo ya faru ba daidai ba, she ka in dai ka kaman shugabancin shi, shugabancin ka ya fi ka taka ka je wajen shi, ya fi ka yi mi ka kira shi, sai ka draw attention shi. Amma to tunda dai wajen da ka zauna ka faɗi social media ka faɗi, sai shi kuma ya fito ya zo yar zai wajen nan. Abin da kai yi maluma shi ta wa kama tudini ti da. Abin da ka yi shi no za rama maka. Ka gani, amma dai in dai yanzu abin ya je ya wuce, sun zauna sun an sassafta sun fara aiki, amma bai kama da dawo shi malami kuma fito yana jefa wanga mises.
Sam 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 sam.
Abin da ya sa malam abin ga ya zo yana bai abu ya wuce da bar ya wuce.
Malam Home, Malam Home, kana ji, kana ji na, kana ji, wato in ka kan wani ya zo yana irin wannan magana bayan sulhu, to ka tabbatar mai shin yana cikin wanda ba su son sulhun nan, shi aka yi. Ka gane ko? Shi aka yi. Eh, maka ba maka menene an yi sulhu kuma zo yana jefa wannan magana.
Bi mana bai ji daɗin su.
Bai ji daɗin sulhu ba.
Bai ji daɗin shi ba.
Ce sa na ce kamar wannan kujeran Malaminu na lokacin da ya resign nan, wasu sun kama hasbunallah kar ya dawo domin su ƙwace kujeran. Wasu kuma kenan sun kwa kama hasbunallah kar zai kar dawo, amma da ya dawo kuma shaka huzata aka ce kaga kai ya dawo. To kaga wannan mana brother Home, inda kake wato advanced world ne, kana ji ko? In mutum so da yawa in suka resign, ka gan kamar mai shi ya show frustration against government, abin da ya sa ya ga ka ji magaganu. Kaga shi malamin Daura bai wani bakar magana ba, bai fari wani abu ba.
Wallahi ya je magana masu kyau.
Ka gani?
Kuma kamar video nan kamar 3 minutes ya ko 2 minutes something.
Eh, da na ce inda kake advanced world nan, ba batun Senegal da na ce nan yake ba, Belgium yake, ba Senegal ba ne. Na dai tambaye shi na Belgium yake, amma yasa kaka zo ka ce wai na ce Senegal advanced world ne. Sam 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 sam, kaka je ku juye wannan magana ne. Eh, ya ba su sun je ce wai na ce Senegal advanced country na, ban faɗi haka ba sam. Aha, ke sa brother Home, mu muna faɗin gaskiya ne. Malam wato mai kwano, abin da ya jiyan nan, ya je ya nemi gafaran Malamini Daurawa, kuma ya nemi gafaran governor, kuma yana so ya ga masu fada ne, bai dace ba.
Domin in ka duba al'amarin ma, ka san wani abu bai bata ba, wani abu bai gyara.
Bai gyara.
Kuma yanzu alakan su da aikin nan Zauna da kyau.
ya yi kyau. Exactly.
Yanzu alakan su da aikin nan ya jara ya zauna da kyau, domin wani abu ya shiga tsakani, ya jijjiga, an koma an sai. To yanzu abin nan zai samu mazauni da Bayan Bayan settle kuma, malam, kai da kanka, kai malami, ce ka fito ka zo kana faɗi mi kake so, kana so a kuma komo daga gaba baya ne.
Yanzu zai samu mazauni. Exactly.
Gaskiya ni na ji video shi nan na kama a malam bai kama da kai.
Bai kamata ba.
Inda malam ya zo yana faɗa haka, yayi kaman wani abu na cikin zuciyar malam, wani al'amarin wani asali.
Bai dace ba, bai dace ba. Ah, yanzu kada wani dan wanka kuka samu problem, she wani shi bai zo ya yi fama a yi sulu ba, sha kai sulu, she da aka yi sulu she fito daga washe gari ya zo yana ta fayawa wani kaza ne an kagin karara bai son sulhu. Musulunci kuma ya ce duk musulmi ka yi ƙoƙari ka goyi bayan sulhu tsakanin musulmai, ka goyi bayan sulhu. In suka yi sulhu kuma kaka kawo abin da zai hassasa sabon fitina tsakaninsu, kaka yi wani abin nan. To gashi yanzu ga inda an bi. Na'am, muna jin Brother Home, go ahead.
Kuma in ka duba alamar sun ga ba wani abun da ya taka kara ya kare ba ne, little bit misunderstanding.
Gaskiya ne.
Ba wa abin da ya taka kare, kaga ba su understand juna Ya abin ga.
ba su understand juna ba ne. Ba su understand juna ba.
Ba su understand juna ba. So su ɗora shi ba wanga ba abin da zai abin ga ali zo ana jani jaka ana sulu bai sulu ba ne.
Ka sa abin da na faɗi lokacin, Brother Home, akwai wani magana da na faɗi lokacin da suka fara wannan gadama. Brother Ibrahim ya ci shida. Na ce kama in ka duba Governor Abba, in ka duba kuma Malam Aminu Daurawa, mutanen da yake suna da calm, suna da civil. Su ka gani, ce ta na ce sun figure it out, sun samu bakin zane su yi sulu. Ni ban shakka wannan ba. Kagan sun yi ko? Sun yi. Domin na san the kind of people wasu, kamar example, in mutane biyu na fada, kana ka duba su biyun nan ka gane inda fadan zai tafi ko kuma suka samu saɓani. Inda bin dukansu suna da wato suna overheat, ka san kamar sulhu ya wuya. Amma su bin na lokaci they calm people, sai na ce sun yi sulhu. To kaga an yi sulhun nan, sun zo sun rungume juna, suka yi murmushi, suna ma al'umma aiki. To wurin nan a bar shi right there, a bar shi. Amma sai gashi nan kuma Malam Mai Kwano ya je ya riga kwano da nono, nono ya zube kasa. Ka gani, nono ya zube kasa yanzu ga, ka gani, nono ya zube kasa, yanzu ya je kwashe nono mu gani.
Wallahi da na ji video malam na shi abi ya bana mamaki, nace na malam za shi kuma na malam za shi wallahi ka
Ah, su Brother Ibrahim, Brother Ibrahim ga su suke zuzzuga maluman na su je su yi wannan hutuba.
abinda
Gashi nan nan yana cikin su.
A'a, ba wai muna zuga su ba ne. Ka gane, Brother Fuad, ka san shi wato kuskure in aka yi ba sa sake maimaita kuskuren nan ne, shine wato mu fatan mu kawai, ba wai muna zuga su.
A ku kuna zuga su domin kaga akwai wani abu da na lura da abin da yasa nace kuna zuga su. Ba ku kuna faɗi musu gaskiya straight. Kaga malami ya wani abu bai kamata kusa kusa zuga su, kuna ta bin nan kuna kame kame. To inda an ta faɗi gaskiya direct ne, da maluman nan sun ji tsoro su zo su ma junan su ire wannan abin nan. Abin da ya zo yi kan mambarin nan duka ya kamata ku faɗi gaskiya, malam ba ka kyauta ba. Kaga ni gobe malam bai yi kuma.
Shine, gaskiya bai kyauta ba, shine ai ya fara faɗan abin da aka fara daga farko ba kyauta ba, shi ma kaga ya zo yi kuma abin da wato bai kyauta ba.
Mu da amma ba mu so malam Mai Kwano ya zo in zai zo gyara wannan abin ya zo ya mamu kuma wani magana, mu da shi ba mu da matsala. Hutuban jiya ne.
Ni na ji.
Hutuban jiya ne.
To shi ce na yi tambaya tambaya tambaya, aka ce hutuban jiya kenan. Na ce a ya malam ce so ya doko gaba kuma ya komo baya da shi.
Ka gani ko?
Da bai kamata ma ka faɗi ma ba.
Bai kamata ba.
Don an tun kulle wannan
chapter kuma za shiga, za ma shiga azumi o. Za ma shiga azumi. To kaga bi mana yanzu ga zai kunna wuta azumi kenan.
Brother Fuad, Brother Fuad.
Na'am.
Brother Fuad, na gaishe ka, ni zan sauka, na ga kana kuma Petro kace za shiga na azumi da wanga magana.
Ah, ba so a je a kunna wani wuta shiga azumi. Mun gode, mun gode. Brother Home, ya Allah saka da alkhairi. Brother Ibrahim, za shiga azumi. Ba mu so a je a wanga magana ga bari ya kwanta. Malam Mai Kwano ya nemi gafaran wato Malam Aminu
A'a, Brother Fuad, ɗin kana
Yanzu Malam Aminu Daurawa, shi dai kan wannan magana shi ne wanda aka ci masa albasa. Isa bantu Istighfari kan shi, shi ne aka ce
Shi ma Malam Daurawa zai yi wa gwamna, zai yi ma gwamna ne nemi gafara.
Shi da gafuna ba su da matsala, ba su da matsala, shi yasa nake son ku gane.
Shi ma bai da matsala da Daurawa Mai Kwano.
A'a, ba nan ban yarda ba, domin abin da ya zo faɗi kan mambari karara ne.
Daurawa, bro, da fa Daurawa ya ce ma suna da matsala da Mai Kwano ne.
A'a, Mai Kwano ya zo yi magana ya ba mu wani fahimta kama akwai wani personal tsakanin su.
Babu komai.
A ba ni ba zan ce a ba kai zaka ce muna babu komai ba, maganan da ya yi
nan. In dan uwa ne ya ga kaman da ka kauce, dai ma maganan da zaka dawo hanya, ai soyayya ne yasa yi wannan magana.
A'a, ka ce shi ba kowa ba ne, shi kaza ne da sauransu, ba wani soyayya ba ne, ba wani soyayya ba ne, ba wani soyayya ba ne. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya suna, daga nake kira?
Sunana Suleiman daga Kano.
Daga Kano ta Malam Suleiman, yi magana on Kibla FM.
Abinda Mai Famfo ya ba bane, ba daidai ba.
Mai Kwano bai kyauta ba ko? Ina kunna wuta, ka gan ko?
Kyauta ba, brother Ibrahim kawai dai kare shi yake yi.
Kun gan ko?
Ya za a magana ta riga ta mutu kuma za a daɗa mana da ita. Ai magana ta riga ta tafi, an samu matsala, an zo an yi sulhu, kuma me na kuma za a zo a daɗa sharhi akan mumbari.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Brother Ibrahim ya zo gaya fa.
Ya zo gaya, kuma ya shigo gonar Fuad Umar bai sa takalmin ƙarfe ba, kaya ya sauke shi.
Ai har da kusa ma ta
Da kusa. Akwai aiki kan shi.
Eh, ya kamata ka ba shi wani takalmin.
A ya je wurin Mai Kwano su san da za su yi, ni da su ne ba wani magana.
A ka ara masa ɗaya.
Eh, a'a, ni yanzu nan jinyan shi, jinyan da zai yi tsakanin shi da Mai Kwano ne. Ba ruwana. Su je can su kare wurin nan, shi da Mai Kwano ne.
In ya so Mai Kwano in ya ɗauki, in ya kwashe wannan nonon da ya zube sai ya san masa ya sha.
Ya tsara, mun gode. A ɗan ma mun gode maka da contribution. Ga wani kira kuma nan, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya suna, daga nake kira?
Sunana Imamu Abba daga Qatar, Brother Fuad, ina gaishe ka.
Godiya muke, Malam Abba. Welcome to Kibla FM.
Kuma ina gaida Brother Ibrahim, kuma program din na ji yana daɗi sosai.
Oh, na gama da shi, ku faɗi mishi gaskiya, ya zo gaya. Na gama da shi.
Haza Brother Fuad, lamari na malamai ka san sai an yi haƙuri, sun fi kowa rikici da bakin cikin majuna.
Gaskiya ne.
Amma ba da haka ba, gaba ɗaya a jihar Kano gaba ɗaya case ɗin Malam Ibrahim Daurawa ya ƙare.
An ƙare.
Eh, ya ƙare saboda ka san kowa su lokacin sai da kowa ya wasa wukarsa. An fahimce ni ko? Su makiyan Abba suka wasa wuka, sannan makiyan Daurawa kowa ya wasa wuka. To amma yake duka su biyan masu hankali ne, kowanne sai samu nutsuwa. Saboda haka wannan case ɗin ya riga ya ƙare. Brother Fuad, abin da sa na kira, kana ji na?
Muna ji.
Akwai wani bawan Allah wanda ya yi taimako ya ba 'yan Hizba mota.
Na'am.
Wani dan TikTok. Ban suna ba ko labarin ya zo muku ko bai zo muku ba. To kiran da nake, Brother Fuad, akwai wasu mutane wanda su kuma suka ringa amfani da wannan dama suka ringa cece kuce, ai bai da sana'a, bai da waye, dan me zai ba da kyautar mota? To irin wannan magana ne ba su yi mana daɗi ba, Brother Fuad. Shi yasa nake so na amfani da wannan dama ta Kibla FM ne jan kunne idan suna jina, dan na tabbatar suna jina.
Faɗi musu gaskiya.
Eh, nake jan kunne, wannan abun wannan ba mutunci ba ne kuma ba musulunci ba ne ba. Idan dan adam ya alheri ku gode masa, amma a zo a ringa muzanta mutum a ce ina ya samu kuɗin, wannan duk ba abin da shafa al'umma annabi ba ne ba.
Kwankwanto abin da baka sani ba. Na'am. Zato, zato.
Haramun ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To sai Brother Fuad, na'am, to kuma ina gaishe ka, ina gaida Brother Ibrahim kuma
Kaga bari in ga maka wani magana batun ka gan shi wannan bawan Allah da ya ba da kyautar mota domin a yi aiki da shi. Wani malami na nan, shi ya riƙa wani keke ne yana neman mota, in baka bashi ba wallahi shi ya zuba maka fau. Ka gani?
Da Allah aya ma zai janyo yanzu ka fara aiki a kanka.
Ya je maka kaga kun gan wani ga wato ba san aikin da yake yi ba, wani ga abin da yake yi nan muna zato, muna zato ko muna zarge abin da yake yin kaza kaza, amma in shi ka ba motan wace gari zai maka video ka sha addu'a kala kala. Sai sa in kai alhairi, in wani bai ji daɗin alhairin ba, in zai maka wato zato wannan ka bar shi, domin da adam ne kai ka bashi ya murna ya be ka.
Isa I don't think kaman ya kamata ya worry, ya damu kan shi, shi wannan dan wannan. Ko da ke ban san shi ba.
Gaskiya ai ni kiran da nake, Brother Fuad, ni kiran da nake, kana ji na, ina kira ga ƴan uwa ne musulmi da mu guji irin wannan abun. Wannan abun hasada ne kuma dai menene, ya kamata mu guji irin sa.
Gaskiya ne.
Wannan shine bayanin da nake. To Allah saka muku da alheri.
Amin, amin, amin. Bayan minti kaman 10 za mu sauka, mun ka sauka na minti kusan 15, mun dawo mu zo mu yi magana me ke faruwa a duniya. Sunan wannan shirin mu kenan Qibla FM. Za mu shiga ɓangaren Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da kuma wasu abin da yake muna gani ko ina gani na double standard wanda yake Brother Ibrahim ya ta wani magana. Maganan shi da yawa ya je ta agu agun nan, in dama dama kuma yake mun gani. Amma za mu ɗauki wani kira guda biyu yanzu nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da muka yi sallama, in ba mu ji komai ba muna dibiya kiran ne. A mai da hankali don za mu kulle line yanzu nan. Za mu kulle line, mun dawo cikin minti 15. Mu zo mu je kan next, wato segment. Nan Qibla FM ba zuwa gaya. Qibla FM ba shigowa gaya. Qibla FM ba kira gaya. Qibla FM ba rubutowa gaya. Ko za ka rubuto mana wani sako ne, kaka yi shi gaya. Gonan Fuadu Umar ba shiga, she ka sa takalmin ƙarfe, she kin sa takalmin ƙarfe. In ba haka ba, kaya ya sauke ki ko ya sauke ka. Shi ne gaskiyar magana. Za mu doki final call, sannan mu kulle kiran. Suna bugin junansu, suna bugin junansu. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya alaikum salam. Ranka daɗe, Mr. Fuad.
Fata alhairi, na gane muryan Sheikh Ahmed daga Cameroon.
Yawa, haka ne.
Fata alhairi.
Daga Cameroon.
Ya kake, ya family?
Yawa, muna lafiya. Alhamdulillah.
To, bismillah, Sheikh.
Ya ƙoƙari?
Mun gode ma Allah.
Yawa, na ji tattaunawa da ake yi, amma she na ga kuma an sa kaman sunan Dr. Idris kuma, to she ban gane ba.
Segmentin Dr. Idris yana zuwa nan da minti 15. Za mu shiga wannan ɓangare. Insha Allah.
Okay.
Domin na san malamin ka kenan, da ka ji sunan shi ko bacci kake in kana tashi wani.
Haka ne.
Allah saka da alheri, za mu shiga wannan wuri in Allah da.
Abin da na so ne in faɗa bisa ga fahimta na shine kaman shi Mai Kwano gaskiya dama yana da kyau idan za ka yi magana akan mutum ka san shi.
Gaskiya ne.
To kuma gaskiya shi abin da muka fahimta game da shi, wato kamar yana da ta'assubanci game da shugabanni. Wato shi a wurin shi duk abin da shugaba ya daidai ne. To kuma ko da kai kana da haƙƙi ka zo ka faɗi haƙƙinka, wato abin da yake da ya dace da kai. To in dai game da shugaba ne, shi a fahimtar sa ka yi kuskure. To wannan yana da kyau mu fahimci shi dole ne ya nuna cewa Malamin Daurawa bai daidai ba, saboda na farko shi a fahimtar sa Malamin Daurawa na farko Ikhwan ne. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ya magana ne domin ya soki gwamnati. To shi dama bai taɓa tashi daga wannan tsarin ba, haka tsarinsa yake. In dai abu ya shafi shugaba, to shi dai ɓangaren shugaba yake bi, bai bin ɓangaren wani, ko da ko malami ne, ko da ko da yana da gaskiya. To kaga bambancin kenan.
Ni inda ya ban mamaki ne, Sheikh Ahmed Agu. Na'am. Inda abin ya ban mamaki ne, wai shugaba ya fito ya ci mutuncin talaka, amma talaka ba zai yi haka nan ba. Wannan magana gaskiya ne?
A kai, wannan ba gaskiya ba ne ba. Gaskiya in dai har kana da damar da zaka bayyana haƙƙinka domin ka ɗauki haƙƙinka, wannan babu wanda ya hana ka. Kawai abin da ba a so shine kada ka bi mataki wanda zai kawo ga zub da jini ko cin mutuncin shugabanni. Kaga wannan kenan. Amma in dai har mutum zai zo ya magana bisa ga abin da ya shafe shi, kaga shi Malamin Daura idan ka bi bidiyon da kansa, ya nuna cewa shi ƙoƙari yake ta yi domin ya kau da baɗala, ƙoƙari yake ta yi ya kau da fasikanci. To amma maganan da aka fitar na gwamna ya kashe masa gwiwa. Kaga shi bai ce gwamna ya laifi ba.
Duka duka maganan da ya faɗi kenan.
Kuskure ba. Cewa yawwa, cewa ya kashe masa gwiwa.
That's it.
Wayannan maganganu sun kashe masa gwiwa.
Ka gani, sai ce to tun da haka ne an kashe masa gwiwa, bara a bashi dama ya aiki yadda ya kamata ba a shari'ance. To in dai haka ne ya ajiye, ko ba gaskiya? To wannan haƙƙinsa ne ya faɗa, tun da maganar ta fito social media ne. Har mutane sun fara jin daɗi, musamman irin fasikan nan suna ta jin daɗin abubuwan da gwamna ya faɗa. Ka gani ko? To da ya fito shi bai zargi kowa ba, ya ce to amma maganar da gwamna ya kashe masa gwiwa. Ya faffaɗi kuma abubuwan da ya faru tsakaninsa da waɗannan mutane da kuɗin da ya kashe da shi da ƴan uwa domin dai a samu mafita akan wannan al'amari.
Exactly.
To kaga ai babu da za a zarge shi a gaskiyan al'amari. Don haka shi dama Mai Kwano masali, shi asali shi duk dai in mutum ya so ya bayani, in dai har ya magana ya shafi shugaba, to shi a gurin shi kai kan baka da gaskiya ne, ko yaya dai kai dai baka da gaskiya.
Ita bi ma'ana ko shugaba ko kashi yayi, in ka ce yana kamshi kenan, kamshi.
wannan ɓangaren Yawwa, to shi a fahimtar Mai Kwano, duk abin da shugaba yayi ko maganan da yayi dai kawai ba magana ba ne da ta adalci, to shi dai kada ka zo ka ce kuma ka yi mishi da'a kawai bisa. To wannan kuma ba fahimta ba ne na musulmi gaba ke ɗaya, wannan fahimta ne na ɓangaren su da ake ce musu madakhila, wannan fahimtar su ne.
Ah, sunan su kenan? Ya sunan su kuma?
Yawwa, wannan ɓangaren madakhila ake ce musu, madakhila.
Ah, yasa
shugaba
Sheikh Mai Kwano Almadahila. Na gane sunan.
In ka lura.
Na'am.
A maganganun da ya yi tsakanin shi na gwamna da Malami Daura, ya ce ai shi gwamna na da daman da zai fito ya ci mutuncin koma waye a social media.
Na.
Amma malami shi bai da dama ya fito ya ce kare ka ya faɗi haka.
Musulunci bai yarda da wannan a ci mutunci ba yi.
Yawwa, Gaskiya haka ne.
Ka gani?
A matsayinsa na malami jagora ne shi ma a wannan ɓangaren, ce a mutunta shi, a girmama shi. Kan gani ko? Kuma mun ga lallai manya-manyan shugabanninmu na musulunci tun daga daula Abbasiya, Umayya, suna mutunta malamai, suna girmama malamai. To kaga wannan bara a ce wai sarki na da damar da zai ci mutuncin malami da sauransu. Wannan gaskiya ba manhaji ba ne na sunna, na Ahlus sunna wal jama'a a gaskiya al'amari. Komai ana dora shi ne a yanda ya dace. To na biyu, ka gane ko? Abin da na fahimta shine shi Malam Aminu Daurawa ya nuna cewa abin da ya yi shi abin da ya ga ya dace a wannan lokacin, saboda malamai na faɗa cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja, la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja, bai halatta mutum ya jinkirta bayani a daidai lokacin da ake buƙata. Kaga wannan ka'ida ce ta malaman fiqh. To shi abin da ya yi a babin na ijtihadin sa ya fahimci cewa fitowa yayi wannan shine zai kawo maslaha, kuma gashi ya kawo maslaha din. Kaga inda bai fito yayi hakan ba, to da wataƙila barnan da zai biyo baya da ba a san inda zai tsaya ba. To kaga da ya fito ya bayani domin maslaha na addini ya gani, maslahan addini ya ga, ya ga ci hidima ake wa addini don a saisaita mutane. To aka zo aka ce za a rusa wannan abin, to ƙarshe wulakancin zai zo shafe shi kuma ya shafi addini. Ka gani ko?
Gaskiya ne.
To wannan da ya fahimci haka ya fito ya bayani, kaga yanzu she gashi maslaha ya zo, an fahimci cewa a'a, abin nan fan aka ce za a tafi haka cutar da addini ne, ba wai cutar da shi Malam Aminu din ba ne, a'a, addinin za a rusa gaba ɗaya. To kaga da aka je aka dawo aka fahimci cewa gaskiya ne. To daga ƙarshe kuma kaga bayan an yi sulhu kuma bai kamata kuma shi Mai Kwano kuma ya fito.
Sam.
Ka gani ko?
Ya kuskure.
Wannan ba.
Ya kuskure.
Eh, yawwa.
Malam Mai Kwano.
To kaga shine ma'anar la yajuzu ta'khirul bayani an waqti haja. Kaga shi ma Mai Kwano da tun lokacin abin na zafi zafi ya kamata ya fito.
Ba bayan sulhu ba.
An yi sulhu kuma an fahimci, yawwa, an fahimci juna kuma ya fito kuma kaga yana nuna cewa ai abin da Malam Aminu ya ba daidai ba ne. Kaga wannan gaskiya ba wanda zai saurare shi a wannan.
Sheikh Ahmed Ago. Sheikh Ahmed Ago.
Na'am.
Yanzu shi Mai Kwano ya fito da kwano, nono duka ya zube cikin kasa.
Na'am.
Ya za a yi da nono yanzu?
A ya zubar.
Ya zai yi kwashi?
A ya zubar gaskiya. Eh, shine ma ba. To ka san mutumin da ya saba irin wannan katobara, ai ba yau yake yi ba, wannan kaɗan ne daga ciki. Katobaransa na da yawa gaskiya. Don haka shi ba sabo ba ne, ba kaman sabon fitowarsa ba ne. Ya abu ne ya saba fitowa yana barna da dadewa. Kuma na jin rudud da ake masa, irin manyan malamanmu na irin Asadus Sunnah sun sha yi masa raddi. To wannan shi ba yau ya saba yin wannan ba. To muna roƙon dai Allah ya shirye mu gaba ɗaya.
Amin, amin, amin.
Allah kuma ya gyara al'umman mu gaba ɗaya, kuma Allah ya fahimtar, Allah ya haɗa kan malaman sunna gaba ɗaya.
Amin, amin, amin. Mun gode ƙwarai. Allah saka da alkhairi. Sheikh Ahmed Ago kenan daga Cameroon. Za mu dawo back nan zuwa minti 15. Mun zo mu shiga next segment. Wato double standard.
Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, da kuma wato Sheikh Aminu Daurawa. Reaction da muka gan a bakin wasu, wato reaction nan da kuma abin da ya biyo ya nuna akwai double standard ƙarara. Mun shiga wurin nan nan zuwa minti 15. Amma ka shiga wurin mun ji magana. Amma Brother Ibrahim kar ya zo gaya ita samsi ita tuntube jazaba left right, kuma ya san gonan Fuad Umar ya shiga bai sa takalmin ƙarfe ba. Kibla FM ka zo gaya duka ba ka gama lafiya, sai ka zo da hujjoji masu nauyi masu ƙarfi. Amma ba zuwa gaya Kibla FM, ba shigowa gaya Kibla FM, ba kira gaya Kibla FM, ba rubutowa gaya Kibla FM. Until the next presentation, nan zuwa minti 15, suna na Fuad Umar from Kibla FM, muna ce muku salam. Sannan kuma Malam Mai Kwano ya ji tsoron Allah, ya bari wannan sulhun da aka yi tsakanin Malam Aminu Daurawa da kuma Governor Abba Kabir Yusuf, ya bari wannan sulhun ya yi aiki, kar ya fito kan mambar yana jajjefa maganganu wanda yana da potential da zai kawo wani sabon saɓani. Ya kiyaye, musulunci bai so haka, shi da kanshi ya sani, amma ba mu sa abin da ya sa malam ya yi wannan tuntube ba. Amma Malam Mai Kwano ba masu ba ne, yana kuskure, shi da kanshi ya gane kuskuren shi, ya yi abin da ya dace, ya janye abin, ya kuma ba Malamin Daurawa da kuma governor ya ba su haƙuri. Eh, ya ba Malamin Daurawa da governor haƙuri, domin ba don Allah ya kiyaye ba, ire wannan maganganun da ya yi kan mambar da shiga ga an waye gari governor da Malaminu sun samu sabon saɓani. To Allah ya sa aka bai faru ba, kuma Allah ya preserve zaman lafiya tsakanin musulmai duniya gaba dai. Suna na Fuad Umar na ce muku salam.